Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 21, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Ranta sosai ya ɓaci, kawai sai hawaye, kasa magana ma ta yi, cikin ranta take faɗin, sai ka ce a kansa aka fara haihuwa. Tun ranar da likita ya sanar da shi tana da ciki shi kenan ba ta da sukuni. Allah sarki Jiddatul Khairi, ashe haka soyayyar uba da ɗa yake. Tuna hakan ya sa ta kuka sosai. Shi kam bai ma ko kula ta ba, sanda ta yi mai isarta ta miƙe za ta bar gun. Hannunta ta ji ya riƙe ya miƙe ta baya ya yi hugging ɗinta. Yana faɗin, "Addana, ina son ki, ina kishin ki. Ki dinga haƙuri da ni, kin ga son ki kullum ƙara ƙaruwa yake a raina." Cikinta ya shafa yana faɗin, "Duk duniya yanzu babu abin da nake jira illa na ga isowarsa duniya. Sai dai kamar baki damu da bawan Allah nan ko baiwar Allah nan da zaki haifa ba." Juyowa ta yi ta rungume shi tana faɗin, "Uncle, ina son ka, kuma ina son duk abin da zan haifa, amma kar ka manta dole na yi zumuɗi a kan duk abin da ya shafi Uncle Amir da family ɗinsa. Kai shaida ne ya raine ni kuma ya taimake mu a yayin da ba mu da mai taimakon mu, ba sai na faɗa maka ba. I'm sure ka gani ma da idonka." Ta ƙara maganar tana sake kwanciya luf a ƙirjinsa. Sun jima a hakan kafin ya ce, "Haka ne Adda, na sani Amir mutum ne ɗaya da ya taka rawar gani a rayuwarki, kuma ya yi miki abin da ni ma ba zan manta da shi ba, amma ki dinga min adalci, ni fa mijinki ne, dole na yi kishinki." Ɗago kai ta yi tana murmushi ta kalle sa ta ce, "Shi kenan ranka ya daɗe, za a kiyaye." Dogon hancinta ya ja yana faɗin, "I love you my Hayati." Kwantar da kanta ta yi tana sake rungume shi tana faɗin, "Love you more my heartbeat." Ko da su Amir suka isa, iyayen Naina sun ji daɗin ganin su sosai, nan mahaifin Amir ya yi musu godiya, sun karrama su sosai. Duk tsarabar da suka kawo suka sauke musu. Sosai iyayen Naina suka ji daɗi, sun san ko babu komai 'yarsu ta samu dangi na gari. Ko da suka tashi tafiya nan Inna Wuro ta haɗa su daddawa, su nono, man shanu duk ta ce su yi tsaraba. Ba su kwana ƙauyen ba, cikin gari suka fito suka kwana. Washegari suka koma gida. Bayan wata 7, Uncle ne a gigice ya yi fakin ya fito ya kinkimi Adda, da kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin ciwo. Yana shiga asibitin aka sa ta gado aka tura ta zuwa labour room. Uncle kam ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai kaiwa yake yana kawowa har da hawaye. Ya kusa awa 2 kafin aka fito masa da baby cikin shawl milk colour a naɗe. Da sauri ya ƙarasa ya karɓa yana faɗin, "Alhamdulillahi ala ni'imat, masha Allah. Me muka samu nurse?" Murmushi ta yi ta ce, "Baby girl." Murmushi ya rungume ta kawai sai hawaye. Nan yake tambayar mahaifiyar. Cikin fara'a ta ce masa yanzu za a fito da ita. Sai lokacin ya natsu ya mata huɗuba. Farin ciki gunsa har ya kasa rufe baki. Ya tsaya aka fito da Adda tare suka ƙarasa zuwa ɗakin asibiti. Nan suka ɗaura mata drip suka fice. Takowa ya cikin zumuɗi ya mata peck a goshi yana faɗin, "Thanks my heartbeat, Allah ya yi miki albarka. Kin ganta kamar ni, mace muka samu." Murmushi kawai Adda ta yi masa, nan ya ciro waya ya kira mahaifiyarsa yake sanar mata. Ai ko da faɗa ta rufe sa cewa bai faɗa ba har sanda ta sauka, kamar ba ta da gata. Shiru yayi da yake ya san ba shi da gaskiya. Har Ammi ta gama yi masa faɗa ta ce ga ta nan zuwa. Yana kashe wayar ya kira ya sanar da Inna. Murna gunta babu misali. Nan take sanar masa jibi insha Allah tana hanya. Ya ji daɗin hakan sosai. Tana kashe waya ta yi gidansu Hajiya Ikilima. Cikin sa'a Amir da Naina duk suna zaune gun, ta shigo tana sanar musu. Ai ko sosai suka yi murna. Kar Amir ya ji labari. Kamar Naina ce ta haihu. Ita kan Naina ta gaji da jin labarin Adda, yanzu so kawai take yi ta ganta.
Nan Amir ya karɓi namba ɗin Abdulmajid ya ce za su yi barka. Yau kwananta 2 da haihuwa tana gidan su iyayen Uncle. Tana samun kulawa sosai a gun Ammi. Haka Uncle kullum yana gida gun mai jego, sai da Ammu ta kore sa ta ce kar ya sake zuwa. Tun da Adda ta ji labarin Inna na hanya, tsabar murna ko abinci ta kasa ci ranar. Ai ko tana ganin Inna har kukan murna, nan ta ga Jiddatul Khairi ta ƙara girma har ta yi mamaki. Kallonta kawai take yi, bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Cewa Inna ta yi a miƙo mata ita, ai ko sam ta ƙi zuwa. Sosai abin ya ba ma Adda mamaki. Kenan ta manta da ita, da naci da komi da ƙyar ta yarda ta ɗauke ta. Ai ko rungume ta tayi tana wani jin son ta a rai. Dan yanzu ta gane ƙaddarar rashin uba tana tausaya mata, idan ta tuna ta hanyar da aka haife ta. Sun jima a hakan kafin ta ɗago ta ta mata peck a goshi da kumatu. A ranta tana faɗin, "Light of my life." Nan mahaifiyar Uncle ta shigo suka gaisa da Inna, suka sha hira kafin ta ba su guri. Tunda suka shigo bebin ke hannun Inna.
Tana kallon ikon Allah yadda 'yar ta fito sak Uncle kamar ya yi kaki. Jiddatul Khairi ce ta zo tana yi ma Inna danu. Sai dai ta ba su 'yarsu ta ɗauke ta, hakan ko dole aka yi. Nan hira ta ɓarke. Adda ta damu ta ji hirar Yaya Amir da matarsa. Nan Inna ta ba ta labari har kama suke yi. Adda sosai ta yi mamaki. Inna ce ta sanar mata da tare za su zo da Hajiya Ikilima, sai dai ita ma tana da mai ciki. Amir ya so su tare gidansa amma iyayensa sam sun ƙi, sun ce sai dai idan ta haihu a yi gaba ɗaya. Inna miƙewa ta yi ta yi alwala ta zo ta yi sallah, suka ci abinci, sai dai bakinta ya kasa shiru. Nan take tambayar Adda Uncle. Dariya sosai ta yi kafin ta sanar mata Amma ta kore sa, ya yi fushi ya yi yaji. Ita ma Inna dariya abin ya bata. Adda ta mata text cewa Inna ta zo. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci ya iso. Da murnar sa ya ɗaga Jiddatul Khairi ya mata peck a goshi yana faɗin, "Masha Allah first daughter ta girma sosai. Me Inna take baki?" Nan ya gaida Inna suka shiga hira sosai. A kwana a tashi babu wuya. Yau aka yi suna na gani na faɗa. Yayin da yarinya ta ci sunan mahaifiyar Abdulmajid Asiya, wacce ake kira da Khairat. An yi suna, 'yan uwa da abokan arziki sun hallara. An ci an sha, yayin da mai jego da angonta suka sha anko. Sun sha hotuna sosai. Sai da mai jego da bebinta suka yi shiga biyar-biyar. An ci kuma an sha babu wai. Adda an sha gyara ɓangaren Amma da Inna tsaf ta gyaru. Kwanan Inna 10 ta fara shirin tafiya. Sosai hankalin Adda ya tashi, nan ta ce ma Abdulmajid za ta wankan gida. Ai kuwa tsaf ya ƙeƙashe ƙasa ya ce bai san wannan zancen ba. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Inna ce ta dinga mata nasiha har ta ji dama-dama. Ta haƙura, sai dai ta ce a bar mata Jiddatul Khairi. Inna ta ce ba zai yiwu ba, mahaifinta ya zo sun yi maganar makaranta za a sa su tare da 'yar uwarta, makaranta ɗaya tare za su fara zuwa. Washegari Inna za su koma, Amma ta haɗa musu goma na arziki. Adda ta sha kuka, ta ɗauki Jiddatul Khairi ta rungume ta har mota ta kai ta. Wani abun hannunta mai kyau ta cire ta sa mata, sai kuka take yi. Uncle ɗin kansa sai da ya tausaya mata. Kayan jarirai masu kyau ta ce a kai wa matar Yaya Amir a ce in ji ta. Uncle ma sosai ya yi wa Inna da Jiddatul Khairi siyayya. Inna ma da ƙyar ta riƙe ƙwallarta har suka fice. Adda da gudu ta shige ta shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta ci gaba da rera kukanta. Bayan ta ya biyo ya shigo ya sa hannu ya ɗago ta ya rungume ta yana faɗin, "Me yasa kike son azabtar da ni? Ta ya kike tunanin zan iya barin ki ki je har kwana 40 ba ma tare? Kin ga ina aiki ba kamar da ba ne da nake da time ɗin da zan iya bin ki mu je can mu zauna. Na san ban miki daidai ba, I'm sorry kin ji, zuciyata ba za ta iya jure rashin ganin ki ba ko da na awa 3 ne, bare kwana 40. I'm sorry kin ji, ki yi haƙuri. In dai kin yi 40 ɗin na miki alƙawarin za mu je Friday mu dawo Sunday." Cikin kuka ta ce, "Ba na so, na fasa zuwa, zan yi ta zama a nan ɗin." Yanda ta yi maganar ne ya burge sa. Kawai face ɗinta ya ɗago ya haɗe lips ɗinsu. Hannunsa ya sa yana wasa da twins ɗinta, ba ta ko Musa masa ba, don koyar da ita jarabarsa. Sun ɗan jima a haka ya ɗan rage zafi kafin ya sake ta yana faɗin, "Fatan dai an
yafe mun." Kife fuskarta ta yi kan filo tana faɗin, "E." Murmushi ya yi ya fice a gidan don ya yi wanka a kan zuwa dare. Ɓangaren Shema'u kam tun da ta fito babu wani mashinshini, ga mahaifiyarta sai jinya take yi. Da ɗan difloman nata ne ta nemi teaching a wata Islamiyya tana koyar da su English, da yake makarantar mai haɗe da boko da Islamiyya. Da albashin take ɗan abubuwa, duk ta rame ta lalace ta yi wani iri. Ƙawarta Fauziya kam da ƙyar na gane ta. Jinya take yi sosai kamar za ta mutu. An rasa me ke damunta. To fa jama'a, illar bariki kenan. Allah ka shirya mu ka ganar da mu, amma bariki sam ba ta da riba. Fauziya ko gane mutane ba ta yi, hakan dai take ta jinya, daga ƙarshe dai ta ce ga garinku. Ko da labarin rasuwarta ya iske Shema'u ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita, tare da nadama sosai da yafe mata duk abin da ta yi mata. Bayan wata 9, abubuwa da dama sun faru, ciki har da auren da Hamza ya yi. Ya auri wata cousin ɗinsa, cikin sa'a kuwa ya dace da mace ta gari, sai lokacin ya san meye daɗin aure. Kuma ya saka Jiddatul Khairi da Jannat a school ɗaya, direba ɗaya ke ɗauko Jannat ya zo ya ɗauki Jiddatul Khairi. Tausayin 'ya'yansa yake yi har ransa, sai dai ya san dalili bai san wani irin so yake ma Jiddatul Khairi ba. A duk sanda ya ɗaga kai ya kalle ta sai ya ji wani son ta na ratsa shi. Baya jin zai haifi wata 'ya da zai so kamar Jiddatul Khairi. Ana haka Hamza ya siya wa Inna gida cikin layin, ya saya ya rushe ya yi ginin zamani, nan ya zo yake sanar mata.
Sai dai ta ce sam ba ta so, nan ma ya ishe ta rayuwa ita da jikarta. Abu kamar wasa fa Inna ta ƙi, sai da ya haɗa da iyayensa da su Hajiya Ikilima kafin da ƙyar ta yarda ta koma gidan. Gida ne na zamani sama da ƙasa babu abin da suka koma da shi, komai sabo ya sa, har da direba da mai gadi. Inna ta yi kuka sosai na farin ciki da baƙin ciki duka. Don ko da Abdulmajid da Adda da suka zo suna da tarewar Amir da matarsa da ta haifi 'ya mace, ta ci sunan Hajiya Ikilima wacce suke kiranta da Samha. Yarinya ce kyakkyawa masha Allah, son kowa ƙin wanda ya rasa. Adda zaune a wani danƙareren gida wanda faɗar kyawunsa ɓata baki ne. Komai fari ne tas a gidan, ya sha kaya ya sha kyau sosai. Kana gani ka san gidan ya ji kuɗi. Ta yi ƙiba ta yi kyau sosai ta ƙara fari. Ga 'yan aikinta kusan mutum uku kowa da abin da yake yi. Maganar makaranta kam sam Uncle ya ƙi barinta, haka ne ya sa shi buɗe musu ƙaton shago mai ɗauke da kayan mata kama da su alkyabba, turaren wuta, laces da dai sauransu, ita da sistansa Jidda sukan leƙa shagon lokaci zuwa lokaci. Don Abdulmajid bai dogara da aikin gwamnati ba duk da promotion ɗin da yake samu yana sawa a ƙaninsa Abdulsamad yana saro kayan wuta da su motoci a Dubai suna sayarwa. Arziki ya ci uban na da, don Adda da goyonta ba ta fi wata 5 ba lokacin suka je Umra da kusan ƙasashe biyar. Zaune take gefen wani ƙaton makeken royal bed da kana gani ka san oda ɗinsa aka yi, ba yin Naija ba ne. Komai fari ne tas a ɗakin, tana zaune tana ba wa Khairat nono, sai dai ta rasa me ke damunta. Ai kuwa jin wani amai da ke taso mata, tuni ta ajiye Khairat ta yi bayan gida da gudu, ta kusa amai mai wahalarwa, sai haki take yi. Ganin haka ya sa ta ɗauko abin gwajin ciki, babu ɓata lokaci sabida tsoro ta yi, ai kuwa positive ya nuna mata. A gun ta fara kuka kamar ranta zai fita, tana tunanin ta ya ga shayarwa ga ciki. Kukan Khairat ne ya sa ta fito tana jan ƙafa, ko da ta zo ta ɗauke ta ƙin ba ta nono ta yi, ita kam kuka take yi tana jan rigarta, ita ma kukan take yi. Daidai lokacin Uncle ya shigo da sauri ya ƙaraso yana tambayar lafiya? Ko kula sa ba ta yi ba ta miƙa masa abin gwajin cikin. Yana karɓa yana gani har da sujudu shukur ya yi, ya zauna gefenta ya rungume ta yana mata sannu. Hannu ya sa ya ɗauki Khairat da ke faman kuka, nan yake tambayar ta me take so, cikin kuka ta ce wai nono take so. Ni kuma wallahi na yaye ta ba zan sake ba ta ba. Wallahi na yaye ta, ta bar ni na ji da abu ɗaya. Da me zan ji, shegen tsotsonta ko kuma laulayin da nake fama da shi? Ran Uncle sosai ya ɓaci, cikin ɓacin rai ya ce kina nufin ba za ki ba ta abincinta ba kenan? I ai dama ya kamata in yaye ta. Ki karɓe ta ki ba ta nono na ce, kina ganin yacce yarinyar ke kuka ba ki da imani ne? Wallahi Uncle na yaye ta daga yau. Tana faɗin haka ta miƙe. Ai ko ajiye Khairat ya danƙo ta ya sa ta kan gado da ƙarfinsa ya sa ya danne hannunta duka biyun ya ɗaga rigarta, sai juye-juye take yi amma ta kasa motsi. Yadda ya kama mata hannu ya sa ya ɗaga rigarta sama don babu bra a jikinta. Abinka da dama a tsattsaye suke cak. Ya ɗauko Khairat ya saita ta, tuni ta danƙa ta fara sha har da ajiyar zuciya. Adda kam sai hawaye ɗaya na bin ɗaya. Sai da Khairat ta sha har ta yi barci ya ajiye ta gefe ya fita yana gyara rigarsa yana haki ya wuce ɗakinsa. Murginawa ta yi ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da rera kukanta. A haka ta yi barci. Bayan shekara 2, zaune take da wani yaro ɗan sukutu masha Allah son kowa ƙin wanda ya rasa, ga shi fari kamar ɗan Larabawa, ita kanta ta san yaron masha Allah. Takwaran mahaifin Uncle ne Ahmad wanda suke kira da Deedat. Khairat ce zaune gefenta masha Allah son kowa ƙin wanda ya rasa. Da yake ta yi kama da Uncle ga hanci ga ido kuma ta ɗauko farin Adda da gashinta masha Allah. Kallon su ta yi tana faɗin alhamdulillahi a zuciyarta. Uncle ne ya shigo ya sa hannu ya ɗauki Deedat yana faɗin ɗan lukuti ni gun wa ka ɗauko ƙibar nan ne? Murmushi na yi na ce zama ya yi gefenta yana faɗin kin san next week za mu je Umara, zan roƙi Allah ki haifa min 'yan huɗu, shi kenan mun gama ko ya kika ce? Yana faɗin haka ya shafa cikinta yana faɗin wallahi so nake yi na sake ajiya a nan, ki kiyaye ni kwana biyun nan ya ƙara magana yana ɗaga mata gira ɗaya. Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai ba, don ta san zai rina, ga shi ya yi mata Allah ya isa a duk sanda ta yi planning ko ta samu ciki ta zubar. Rungume ta ya yi ya haɗa lips ɗinsu na wasu sakan kafin ya sake ta yana faɗin so nake ki cika min gida da yara, wallahi biyun nan ganin su nake yi kamar ɗaya. Ɗago ido ta yi ta kalle sa tana turo baki ta ce saboda baka san zafin haihuwar ba.
Ko da yake kai baka da burin da ya wuce ka ganni ina shayarwa ko rainon ciki. Tana kaiwa nan ta miƙe za ta fita. Janyo ta ya zaunar da ita kan cinyarsa ya haɗa lips ɗinsu. Kafin ya sake ta yana faɗin, "I love you with all my life. Hatta haƙiƙa kin zama ni na zama ke. Ina miki son da ba zai misaltu ba. Shi yasa ba ni da burin da ya wuce in ganki tare da jini na a hannunki." Murmushi ta ta kama lips ɗinsa tana faɗin, "I love you more, my Hayati. Kai ne farin ciki na, kai ne haske a rayuwata. Bakina ba zai iya faɗan matsayinka a guna ba. Ina son ka kuma ina kishin ka." Murmushi suka yi ma juna suka haɗa lips ɗinsu. Sun jima a haka kafin ya sake ta ya miƙe yana faɗin, "Ki sa shi ya barci ki zo ki same ni, please." Bata ce masa komai ba ta yi murmushi tana kashe masa ido ɗaya. Yana dariya ya fice a ɗakin. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafi na A Ruwan Sama Ƙaddara Ta Same Ni. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Ku yi haƙuri da hamma, gajiya ce, ba yunwa ba, ba bacci ba, gajiya nake yi kuma ina so in ɗan yi karatun shi yasa. To sai mun kasance tare da ku a cikin wani shiri na gaba insha Allah. Za a kiyaye masu ƙorafin hamma, za a kiyaye insha Allah. Da masu comment kukan yarinya yayi yawa, sai ka ce a wai mace ce ma wai ta mun comment wai kukan Nur yayi yawa, menene menene. Aikin dai san zan iya tattara karatun nan in yi parking ɗin shi gefe ko sabida ita. Yauwa, Allah dai ya sa mu dace.